Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu yau Juma'a 19 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 9 ga watan 1 shekara ta 2027 miladiya. Hudubar mu ta yau tana magana akan muhimmancin tsare gaskiya a dukkan lamura kuma a dukkan zantuttuka. Zancen musulmi ya kamata ya tafi akan mizani na gaskiya, ayyukansa kuma su tafi akan mizani na gaskiya. A duk lokacin da musulmi ya zama maganarsa tana tafiya akan gaskiya, ayyukansa suna tafiya akan gaskiya, zai samu natsuwa a cikin zuciyar shi, kuma zai samu farin ciki a cikin zuciyar shi, ayyukansa za su yi kyau, zai zama abin koyi kamar yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zamo nagartattu, wato suka zamo abin koyi ba ma ga waɗanda suke da'awar musulunci ba, har ga waɗanda suka kasance sun zama makiya ne gare su, to suna ɗabi'anta kuma suna gargaɗin duk wanda zai koyi ya koyi da ɗabi'unsu. Dukan godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da ya umarni da a yi gaskiya, ya umarni cewa mu faɗi gaskiya a cikin zartuttukanmu, ya yi umarni da cewa mu aiki na gaskiya a kowane irin yanayi. Kai gaskiyar nan fa ko da za ta jawo muna wani abu mai muni, to tsayuwa a kanta wato shine umarni na Allah. Ya ku bayin Allah, Allah madaukakin sarki ya yi yabo, ya yi jinjina ga masu tsare gaskiya, sannan kuma ya keɓance su da daraja da kamala. Ina mai shaida cewa babu abin bauta a bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, ba za a haɗa shi da kowa ba a wurin bauta. Ina mai shaida cewa annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne, shi ne ma'abuci ɗabi'u kyawawa kuma shi ne ma'abuci falala. Ya Allah, kai tsira gare shi da aminci da albarka, da shi da alayensa da sahabbansa waɗanda su ne mafifita a cikin wannan al'umma. Ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin littafinsa mai girma, ya ce, ya ku wanda suka ji tsoron, ya ku masu jin tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah na gaskiya, sannan ku kasance tare da masu faɗar gaskiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a yi gaskiya a cikin ayoyi masu yawa, kuma ya yabi waɗanda suke kiyayewa da alƙawali da amana, ya yabi masu kiyayewa da gaskiya. Allah ta'ala ya ba da labari wato ga abin da yake ɓanci masu gaskiya na daga gwaɓin lada da karramawa da samun natsuwa da hutawa da kuma kuɓutar da su azabar gobe kiyama idan Allah ya kai mu. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida aya ta 119, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa wato yau wannan yini na yau shine yinin da ke masu gaskiya, yinin da ke amfanar da masu gaskiya, ko gaskiyar masu gaskiya za ta amfane su. Yinin da za a yi jayayya tsakanin wanda suka bauta ma Annabi Isa alaihi salam, suka ɗauke shi a matsayin Allah, to a wannan lokacin zai barrantar da kansa ya ce lalle shi bai umarce su ba da su bauta mishi. A lokacin da wannan takaddama ta ƙare, sai Allah ta'ala yake cewa yau ne yinin da gaskiya take amfanar masu gaskiya. Yini ne wanda gaskiya take amfanar masu gaskiya. Don haka masu gaskiyan nan suna da waɗansu irin wato gidaje waɗanda maremari suke kwarara ta ƙarƙashinsu, kuma suna waɗanda an ka ƙaddara mu dawwama a ciki har abada, yadda Allah ta tabbata gare su, kuma su sun yarda da abin da Allah ta'ala ya ƙaddarta musu na rabo. Don haka Allah ta'ala ya ce wancan shine rabo, rabo mai girma, Allah ya samu a ciki. Ya ku bayin Allah, manzo Allah ya umarni yake cewa sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ina umurta ku da kiyayewa da gaskiya, ku faɗi gaskiya, ku yi aiki da gaskiya, domin ita gaskiya tana shiryarwa zuwa ga wato ayyukan alkhairi, nagartattun ayyuka. Su kuma nagartattun ayyuka suna shiryarwa zuwa ga samun aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ba zai gushe ba yana gaskiya har sai an rubuta shi a wurin Allah mai gaskiya. Allah ya sa a rubuta mu masu gaskiya. Da haka manzon Allah ya ba da labari, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi, akan cewa gaskiya tana shiryarwa zuwa ga nagartattun ayyuka. Shi kuma abin da ake ce ma albir suna ne wanda ya taro dukkan da'a da kyautatawa zuwa ga halitta. Ita gaskiya alama ce ta musulunci. Musulmi su suke tsare gaskiya. Musulmi su suke tsare gaskiya. A isoshi da yawa sun bayyana a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka'ab dan Malik, lokacin da bai je Tabuka ba, aka zo ana tambaya me yasa, wato da shi da waɗanda duk waɗanda ba su tafi Tabuka ba, annabi ya sa su gaba yana tambaye su, menene dalilin da ya sa ba ku bi ni yaƙi ba a Tabuka? Munafukai da yake marasa gaskiya ne, marasa imani, suka rinka faɗin uzurruka na ƙarya. Amma da aka kawo ga Ka'ab ɗan Malik da Murara ɗan Rabi'a da Hilal ɗan Umayya, waɗannan guda uku mutanen kirki ne, nagartattun sahabbai ne, mutane ne masu daraja, Allah ya ƙara musu yarda. Su kan ba su faɗi ƙarya ba, suka faɗi gaskiya abin da ya sa ba su tafi Tabuka ba. Suka ce, ya Rasulallah, ba za mu gaya maka wani dalili da muke da shi ba, ƙarami ko babba, haka dai kawai gaskiya mu ba mu bi ka Tabuka ba, wato saboda ba mu bi ka Tabuka ba ne kawai, wani abu ne kawai ya bijiro muna a cikin rayukanmu wanda ya sa ba mu bi ka Tabuka ba, amma ba dan muna da wani uzurin da za mu kawo ba. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda sun faɗi gaskiya, a bari Allah ya hukunci game da su. Amma munafukan Allah da suka zo suna faɗin ƙarya, kowa ya shara da ƙaryar shi, sai manzon Allah ce Allah ya gafarta maka. Wani ya zura da ƙarya ya wuce, manzon Allah ya masa addu'a. Allah ya ce duk addu'ar da kai musu, addu'a ba za a karɓa ba. Eh, don haka uzurin da suka baka uzuri ne na banza, munafukai ne, mutanen banza ne, wato lalatattun mutane, gurɓatattu ne. Don haka Allah bai kulawa da su, kuma Allah ba zai yahi musu ba. Amma waɗannan aka samu kwana 80 da ɗuriya, sannan wahayi ya sauka cewa a yi magana da su, bayan an yi umarni cewa ka magana da su, amma daga baya kuma sai aka ba da umarni cewa a yi magana da su, kuma aka ba da umarnin cewa Allah ya gafarta musu. Me yasa Allah ta'ala ya gafarta musu? Saboda su sun zama mutane ne masu gaskiya. Allah ya sa mu cikin mutane masu gaskiya. Da haka musulmi kamata ya zamo ya kiyaye da gaskiya a cikin dukkan sha'aninsa. Ɗan kasuwa ya zamo mai kiyayewa da gaskiya a cikin sha'anin kasuwancinsa. Kada ya ƙudurta ko kada ya aiki da abubuwan da suke faruwa na yaudara, na wani salon kasuwanci na waɗanda ba musulmi ba wanda aka kawo wa shi, ya yi ƙoƙari ya tsare gaskiya a cikin lamuransa. Zai ga taimakon Allah, zai samu natsuwa a zuciyar shi. Sannan kana ga sakamakon da Allah ya aje masa wato a gobe kiyama, saboda kasantuwarsa ya yi aiki da gaskiya. Haka ne ma'aikacin gwamnati, shi ma ya tsare gaskiya a cikin maganganunsa, kada ya alƙawali ya saba, kada wato ainihin ya zamo mai cin amana, kada ya zamo mai ha'inci, ya zamo mai tsare gaskiya ba zalunci. Dukkan al'amari na gaskiya ya ƙoƙari ya bi shi. Kada ya kula cewa wasu suwane sun lalace. To a ƙa'ida ta musulunci ba wanda ya lalace ake kula ba, ana kula da wanda ya zama mutumin kirki. La ta'jaban min halikin kaifa gawa, bal fa'jaban min salimin kaifa naja. Kaka lura da cewa wani ya halaka, wani ya halaka, amma abin da ya kamata kai ƙoƙari kai koyi da Wane ne mutumin kirki? Ta ya mutumin kirki ya samu nasara a rayuwar shi? Da haka kai sai ka sanya wannan a gaban idanunka, ka zama mai koyi da mutumin kirki domin ka samu amfanin wannan rayuwa taka, kuma ka cika makasudin Allah na halittar ka sanya ka halifa a bisa ban kasa. Ya ku bayin Allah, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana gaya muna cewa ita gaskiya ita ce take bambantawa tsakanin mutane masu imani, kamar da ne muna bayani. Yanzu waɗannan mutanen guda uku, lokacin da Ka'ab bin Malik ya zo ana ainihin wato zuga shi akan cewa ka koma wurin manzon Allah ka ƙaryata kanka don manzon Allah ya maka addu'a. In annabi ya ma addu'a shikenan, ai ka riga ka sha. Sai ya tambaya ya ce, shin akwai wasu waɗanda suka zo da uzuri irin nawa suka faɗa manzan Allah irin waga magana? Sai aka ambata masa Hilal ɗan Umayya da Murara ɗan Rabi'. Ya ce to alhamdulillah, da yake mutanen ƙwarai aka ambata min, ba zan koma in ƙaryata kaina a wurin manzan Allah ba. Don haka shi yasa idan mutum yana da gaskiya, to idan wato ainihin ana son a gane mai imani, tun aka ga mai gaskiya ta shine ita ce alamar mai imani. Haka nan dukkan sha'anunnuka, wato wanda malami ne ya zama mai gaskiya, shugabanni su zama masu gaskiya. Shi yasa ma manzan Allah yake cewa ƙarya mafi muni ita ce ƙaryar shugabanni. Idan shugaba ya zama bai da aiki sai ƙarya, baya da magana sai magana ta ƙarya, in zai faɗi alƙalumman ayyuka waɗanda ya yi ya zamo ƙarya ake sa alƙalumma, ana ƙare-ƙare alƙalumma na ƙarya. To jama'a su ji tsoron Allah, su ga wannan shugaba mafita, duk abin da yake yi ga hannun Allah yake. Don haka ba inda zai na ya zo yana yi jama'a ƙarya kuma alhali Allah ya sani. Don haka ƙarya mafi muni ita ce ƙaryar da shugaba zai yi wa al'umma. Shugabanni su ji tsoron Allah, su daina ganin cewa babu wanda zai iya wato tasa su, a tozarta su, a tilasta su su bi dokokin Allah. Su ji tsoron Allah, su yi gaskiya a cikin maganganunsu kuma su yi gaskiya a cikin ayyukansu. Ka a yi abu kai ya zama ba a yi abu ba a ba da labarin shi cewa an yi abu kaza, ko kuma a rage, a ƙara bisa ga yadda lamarin yake, ko a rage bisa ga yadda lamarin yake. Gaskiya shine yin abu ko zartar da abu kamar yadda yake, wato wannan shine gaskiya. Ƙari ko rage ko sauya masa kamannu, to wannan an yi ba daidai ba kuma an saba ma Allah. Ya ko bayin Allah, ta hanyar gaskiya ne ɗan adam yake saduwa zuwa ga matsayi na annabawa, zai samu makwabtaka da annabawa da mutanen kirki. Ta hanyar gaskiya ne bawa musulmi yake samun kubuta daga aibubbuka. Ta hanyar gaskiya ne bawa musulmi zai iya nisantar azabar kabari. Ta hanyar gaskiya ne bawa musulmi zai nisanci azabar wuta. Ta hanyar gaskiya ne, ya ku bayin Allah, bawa yake zamowa wanda Allah ke kulawa da shi. Kuma idan Allah ya kula da mutum zai ba shi kariya. Idan Allah ya kula da mutum zai ba shi kariya. Idan kuma Allah ya ba mutum kariya, to babu wani abu da kuma zai iya cutar da shi. Ta hanyar gaskiya ne, ya ko bayan Allah, mutum yake samun kulawa a cikin al'umma. Al'umma ba za su kula da kai idan ka kasance mai gaskiya ne. Ya ku bayan Allah, a cikin tsarin kasuwanci, manzan Allah yake cewa masu saye da sayarwa, wato suna da, wato masu saye da sayarwa suna da zaɓi. Idan suka ƙulla yarjejeniya, in suna wurin, kowa na iya cewa ya dakata. Ta gefen mai saye yana iya cewa na fasa, ta gefen mai sayarwa kuma na iya cewa na fasa. Ya ce kuma idan suka yi gaskiya a cikin kasuwancinsu kuma suka yi bayani, in akwai wani aibi aka bayyana shi, to sai Allah ya sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Amma idan suka yi ƙarya, Suka ɓoye aibi, sai Allah ya shafe albarka. Sai Allah ya shafe albarka. Kenan Allah yana cire albarka in babu mai, in babu gaskiya. Yau sai mu dubi yadda lamuranmu suke, mu gani lamuranmu suna tafiya akan tsari na gaskiya. In suna tafiya akan tsari na gaskiya, za mu samu taimakon Allah, za mu samu albarka. Shi yasa za ku ga da yawa daga cikin al'amuran da muke yau, albarka ta tafi. Don haka Allah ya gina albarka, an gwama albarka tare da bayani a cikin lamura, an gwama su tare da samun albarka. Kamar yadda aka gwama halaka da lalacewa al'amura ta fuskar yin ƙarya da yin yaudara. Yau za mu gani a cikin lamuranmu na yau, wanda suka iya yaudara su ne wayayyu cikin mutane. Yaudara tana yawo wurare daban-daban. A yi yaudara a wurin kasuwanci, a yi yaudara a wurin ayyuka. Shugabanni sun zama mayaudara, su dubi abubuwa da yawa wanda mutane suke ganin suna da buƙatuwa gare su, a zo a yaudare su, a sace musu hankali. Amma su a zahiri ana nuna ana jin tausansu, amma a gefe ɗaya kuma su sun kafa tarko ne kawai suka kafa, sun kafa wannan tarko, muradansu suke ƙoƙarin su kare. Don haka yaudara, Allah Maɗaukakin Sarki ya hana yaudara tun a nan duniya. Kun ga waɗanda suka zo suka kasance suka yi ƙarya a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fallasa su, ya ainihin wato sabkar da ayoyi waɗanda suka muzanta su, suka kunyata su, suka tozartar da su a bisa ban ƙasa. Sannan ga abin da Allah ya musu tanadi in ba su tuba ba a ranar alkiyama. To haka ne jama'a, kar ku ga wanda ke yin yaudara, maƙaryaci, azzalumi, ku ga kamar ya sha. Wallahi bai sha ba, yana dai yin abubuwan shi ne, amma Allah masa talala, lokaci ne. Duwa da kuka ga muke da buƙata muna addu'a, sai lokaci ya yi. Annabi Musa alaihi salam ya yi addu'a lokacin da Fir'auna ke gana ma Banu Isra'ila uquba. Matsala ta kai matsala, ga bautarwa, ga kashe 'ya'yansu maza, sannan banda haka nan ga wato a yi ma Banu Isra'ila fyaɗe, tursasa ma matan Banu Isra'ila yin zina. Duk wannan a gwamnatin Fir'auna an same shi. Sannan uwa uba kuma bayan wannan ga tauye haƙuƙukansu. Duk wanda ba a ba Banu Isra'ila dama ya mallaki wani gida ko ya mallaki wata dukiya a ƙarƙashin gwamnatin Fir'auna. Abun ya kai inda ya kai. Sannan ta fuskar bauta, suna son su bauta ma Allah, an hana su. Duk wani taro da za su yi su yi bauta, an hana su. In wani taro ne na wa'azi, sai sun nemi dama, in ba a ba su dama ba a tarwatsa su, kuma in sun nemi dama a hana musu dama. Don haka har Allah Ta'ala ya ba da labari irin ƙetare iyakar da Fir'auna ya yi game da Banu Isra'ila. Amma Annabi Musa alaihi salam ya addu'a, amma duk addu'ar da ya yi sai da lokaci ya yi. Don haka mu kada mu kasance masu damuwa a cikin addu'o'in da muke yi na cikin yanayin abubuwa da suke gudana. Mun ga irin yadda ake ta ƙoƙari a Trump da yake ƙoƙari ya gan cewa ya izo tawagarsa domin mamaya da cimma gurinsa, yana ƙoƙari ya bi hanyoyi iri-iri. Daga cikin waɗannan hanyoyin akwai ta ƙarƙashin ƙasa ake tayar da wasu 'yan ta'adda su kai hari a coci, kuma su yanke Kiristoci, a kuma ɗauki bidiyo don a watsa ma ƙasashen duniya. Duk abin da ake ƙoƙari dai shine a ga cewa wato wannan al'umma ta mu ta Musulunci an tarwatsa ta. Jama'a, akwai jan aiki gabanmu. Waɗanda abubuwa da ake yi Ko a satin da ya gabata mutane sun ji abubuwan da suka faru a jihar Niger, yadda Kiristoci da yawa suka bar wurarensu ba domin komi ba irin wannan. Kuma da gangan ake haka, ana ɗaukar fina-finai ana tura ma Yahudawa, ana tura ma wato ƙasar Amerika domin ta zo ta yi wannan mamaya. Kuma ba mamaya ɗaya za ta yi ba, za ta zo da abubuwa guda biyu: a tarwatsa musulmi, tunda an dai tarwatsa musulmi an mai da su talakawa na ƙarfi da yaji. Yau ku dubi irin abubuwan da suke gudana, ba samari ba, ba dattijawa ba. Wani lokaci in ka je da can sai a ce dattijo ba zai ci abinci kasuwa ba, amma yau kan da irin wanga lokaci za ku ga mutane ga sunan suna tadda gyamma a wurin masu kwai da kwai, masu ƙosai, ana layi wurin kunu, kuma an mai da mutane talakawa na ƙarfi da yaji. Waɗanga shugabanni namu, idan ba ku tashi ba kuka ji tausayin al'umma, wallahi ku kuka da kanku. Al'umma ta kai hali na la haula wala quwwata illa billah. Mutane na neman abin da suka ci sun rasa. Don haka shi yasa kowace sabga nan in shugaba ya ɗauko 500 500 ko ₦1,000, za ku ga za a zo a yi ta soso. In ya watsa kuɗi za a yi ta soso. Kai ba a watsa ma kuɗi ba can inda ka amso, amma kana watsa ma mutane. Kai ba a tauye ka ba, amma ka tauye jama'a. Ya muke son a rayu jama'a? In kuka dubi gungun matasa, kuka ga masu kwai da kwai suna abin nan an kewaye, wanne ya samu na 150, wanne ya samu, wani ma in wani in ya saye ne yaka samu ya dan gurgura ya sa. In ba mu tashi tsaye ba, wallahi zama lafiya zai wahala. Akwai wasu wato unguwa, abin nan ungun ne a cikin garin Sokoto, shiyoyi a cikin garin Sokoto da yawansu baka isa ka aje wani abu ba, ka yi sakaci da shi minti 1 ko minti 2 kana aje shi, wallahi an ɗauke shi. Kuma me kawo haka? Amma shugabanni sun kasa ganewa. Za ga wannan ya zo nan ana ta shiririta. Yanzu wadda gwamnatin da ta ba da dama a ɗauki ma'aikata waɗanda masu digiri da masu NCE da masu HND, aka samu sama da mutum 32,000 sun nemi suna son aikin da za a ba mutum 3,000. Kuma aka ce an kashe biliyan 5 wurin yin wanga exercise na ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma 3,000 za a ɗauka, 3,000 ga bai kai 1 bisa 10 ba. Wannan ko da an ɗauki 3,000, wannan gwamnatin bisa ga wanga aikin ta cancanci yabo? Idan an ce akwai matsala 10 ko guda ba ɗauka ba, domin 3,000 a cikin 32 ba su kai ko 1 bisa 10 ba, ko sun kai? To amma wani irin yabo ne? Malami ya tashi mimbari yana yabo an yi kaza, wani ya tashi wurin wa'azi yana yabo an yi kaza. Malamai su ji tsoron Allah, su gaya ma gwamnati gaskiya. Babu gaskiya a cikin wannan. Sannan 3,000 ga babu tabbaci dukkan su ɗiyan talakawa ne. Mi amfanin dukiya aje ana abubuwan da ba su dace ba, aje ana gyaran roundabout, aje ana gyaran wurare daban-daban? Gidan gwamna in ka biyo kamar wata Abuja ce, amma ga mutane can na mutuwa bisa ga hanyoyi, ga asibitoci nan babu lafiya, mutane na zuwa. In ka je specialist za ka san cewa ko gidajen ƙauye sun fi specialist. Kullum aka yi magana sai ana ta kwaskwarima, ana ta kwaskwarima. Me yasa ba a buge wannan a canza a yi tsari wanda ya kamata a yi? Ba a yi saboda ba son gaskiya ake ba. Malamai su to su faɗi gaskiya. Waɗannan su ne ayyukan da suke rayawa, wanda su ne ayyukan jinƙai, a gyara asibitota, a samar ma matasa aiki, sannan wato a samar ma matasa aiki, sannan a saki kuɗi a cikin al'umma, mutane su samu wadata. Wannan shine shugabanci. Duk shugaban da bai haka ba, wallahi sai Allah ya taimake shi. Ba ko ainihin mutane aka tarawa suna karatun Alkur'ani ba. In Makka aka zuwa ɗakin Ka'aba ana ɗawafi ana karanta Ƙur'ani, wallahi aikin banza ne, sai shugaban nan sai ya amsa tambayoyi a gaban Allah. Da haka wannan bai hidda a tara malamai a zai ana addu'a a sabke Alkur'ani. Wannan ba shine aikin da aka ce shugaba yi ba. Shugaba kamata ya zama mai gaskiya, ba ya zo ana zuwa ana Alimbo, ana babakere, ana gaya mutane alƙalumman da ba su dace ba. In aka zo aka yi aiki, a zo a faɗi alƙalumman da ba su dace ba. Jama'a su zo lokacin siyasa, a zo a lalata tarbiyyar yara, tunda yaran da aka bari cikin talauci, a yini mutum bai iya samun ko da naira 500 ta kai ne. Idan ya ga 10,000 an bashi, ya kuka gani jama'a? Idan aka bashi 10,000, shi kenan zai tahi ya halaka kanshi, ya halaka al'umma. Kun ga wannan shugabannin sun zama muna alloba kenan, don duk bayan shekaru 4 sai sun ɗauki matasa, sun lalata musu hankali, sun gigita su, sun ɓata tarbiyyarsu. Sannan bayan wasu shekaru 4 kuma su sake lalata wasu waɗanda suke tasowa. Jama'a, mu ankara akan wannan, mu yi addu'a. Lalle shugabanni da muke da, shugabanni ne waɗanda suna da ban tausayi a gaban Allah. Kada su zaci cewa suna jin daɗi. Mu ba mu iya musu komi, amma mun bar su da Allah. In sun gyara, to dan kansu, in ba su gyara ba kuma Allah yana ganin su. Amma dai mu haƙƙinmu, duk wanda ya yi muna ganganci, mun roƙi Allah shi isan muna. Duk wa shugaban da ya muna ganganci, ya sa mu cikin talauci da gangan, ya sa mu cikin wahala, muna roƙon Allah shi isan muna. In kuma ya yi da kuskure ne, to Allah ya san mai kuskure, muna roƙon Allah ya yafe masa in yana da niyyar gyarawa. أقول ما تسمعون وبارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. الحمد لله الذي أمر بالصدق قولا وعملا في جميع الأحوال، وأثنى على الصادقين بالفضل والكمال. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صاحب الأخلاق والفضائل. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه، وهم خير صحب وآل. وبعد، فيا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قد أمر الله بالصدق في عدة آيات، وأثنى على الذين يراعون العهد والأمانات، وأخبر بما لهم من الثواب الجسيم، فقال: قال الله: هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم، لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك الفوز العظيم. وقال صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق، فإن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: لا يزال الرجل يصدق حتى يكتب عند الله صديقا. وأخبر صلى الله عليه وسلم أن الصدق يهدي إلى البر، والبر اسم جامع لكل خير وطاعة وإحسان إلى الخلق. والصدق عباد الله عنوان الإسلام وميزان الإيمان وعلامة الكمال، وأن لصاحبه المقام الأعلى عند الملك المتعال. بالصدق يصل الإنسان إلى منازل الأبرار، وبه تحصل النجاة من الآفات وعذاب القبر وعذاب النار. وبالصدق يكون العبد معتبر عند الله عز وجل وعند الخلق. أقول ما تسمعون، وبارك الله لي ولكم في القرآن الكريم، ونفعني الله وإياكم بما فيهما من الآيات والذكر الحكيم. ولي الصالحين، والصلاة والسلام على محمد سيد الصادقين القائل: البيعان بالخيار، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. فالبركة عباد الله مقرونة بالصدق والبيان، والتلف والمحق مقرون بالكذب والكتمان. اللهم تفضل علينا بالصدق في أقوالنا وأفعالنا وجميع أحوالنا، إنك رؤوف رحيم. وبعد، السلام.